Hannun zai bayyana ba lokacin da zai ya san inda ya taba zai zaɓe ba zai tare.
A yi haƙuri da Allah. Na hana fi sha'atin ya kusa za ku riƙe kallon ɗan maliki mutane ne a sake wa wasu kuɗi. Ga wasu kuɗi na ƙara. To, don ba Aminu da garkuwa, Aminu dai ya ce ba zai yi ba ko kuma bai da lafiya ne, amma dogon dage da shi da garkuwa, wani ya ƙara 10,000 kan 20,000. Wani ya ƙara 10,000 kan 20,000. Wanda bai ƙari kuma, bismillah. 30,000, shaƙo rage garkuwa da shi da roba, naira 30,000.
Ka ba da wuya watan da mai Allah.
Naira 30,000. Kuma da hannu. Amma da yi gidan ɗan malikin mutane a cikin garin Ogere aka ajiye waɗannan kuɗi.
Ofisa, da ina ofisa.
Ni ba dambe ba yana ce ba zai yi ba, shi abokin dambe na ne, ko ba haka ba ne ba? Sai ce mun ba zai yi dambe ba yau ba, shi yasa ni ƙyale shi, ka gane? Amma ni ba ruwa na fa dan bani ko daga bacci ya tashi, in dai dambe ne, in dai nema ne dan yi.
Sosai sosai, gaskiya ne. Ya ce ba zai yi ba shi. Sai da ya sa yaran mu ba a sa musu kuɗi da manyan kuɗi. Ko ya kuɗi da Allah. Fitarwa da kowa na iya dambe wallahi.
Gaskiya ne.
Ko ba ka budin ba yaran dambe ba ne. Ai su ma a dinga sa mu.
Gaskiya ne, gaskiya ba.
Ba da wuya wancan da mai Allah.
To.
Abin da ya sa ka yi haƙuri ɗan baba gida, ka san wani sa'in ra'ayin su fota iyayen gida ne. Wanda ya ga dama mun ko kuɗin sai ce da wani ya saka kan gaba za a yi dole ba. A idan bai ce don Allah ku ba da kwa ga dan bana za a yi dan bana tukunna. Roba da shi da shaƙo. Dan bana ga wannan kuma dan bana 30,000 ina ga za a yi shi idan kowanne ya riga ya gama a yi dambe don Allah.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Shaƙo me ya da mai 10,000 sa. Yawa, to shi kenan. Ga damben nan. Ga damben nan.
Tsakanin shaƙe daga ɓangaren kudu, roba daga ɓangaren Jamus. Ana ciwa wannan gaba, ana ciwa wannan gaba. La haula fi sha'atin lahi. Yanzu masu yi suka tsaya. Ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa.
Roba, roba daga ɓangaren Jamus shi ne mai gajeren wando bula, sai shi Shaƙe shi ne mai gajeren wando siminti, shi ne daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, wallahi lahi. Shaƙe ya halaka roba, roba.
Da shi da Autan Basiru.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Shagon Basiru shine mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren Jamus, sai shi Fatalwan Shagon Reza shine mai gajeren wando fari, shine daga ɓangaren Gurmada. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Sama naira 1,000 ƙasa 500. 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 Ga damben nan.
Tsakanin Autan Basiru to shi da Fatalwa Shagon Reza.
Na
Sama ₦1,000, ƙasa 500. Sama ₦1,000, ƙasa 500. Kamalu na sarkin yaƙi. Kamalu na sarkin yaƙi, barka da zuwa. Ga damben nan, ga damben nan, ban biya bayan ka ga iyayen gidana na sun kara ba. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, kai fatalwa, ga damben nan, a'a, wasu ya ne, kai, la ilaha illallah, kai, fatalwa Shagon Reza, ba haka da san damben nan ba, ni ya ta kare gaba.
Ko kurtu ga ka ga shagon baban gida daga rana mai kamar ta yau, in tela mutum zai mun dambe a nan labari da kyau, wallahi amarya uku ne sai an yi ta.
To ai shi kenan. Allah ya sa wannan ya kare shi da wuri ya zama bai ja dare ba. Ka san damben da lafiyar amma wakin nan mace damben dan abin da ya sa wani zai sake kisa ma jama'a sun tashi. Shi yasa muke ga an dambe idan ya fito ya kama waƙa da wuri, a kama dambe da wuri. Dan Abu angon Ai, barka da zuwa. Dan Abu angon Aisha.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Wannan mai hula a kan sama, dogon wando ja, shine Kurtu na Shagon Mada, DPO na Shagon Mada daga ɓangaren kudu. Wannan mai farin wando gajere shine Autan Horon Kyande. Autan Horon Kyande na ɓangaren Gurmada. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga sunan suna cin kunama kuɗi, ga sunan suna ɗauki ba daɗi. Ga sunan dai suna ɗauki ba daɗi, ga sunan suna bakin dambe. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ƙarfi ya zo tsoro ya kau. Ƙarfi ya zo tsoro ya kau.
Na nake ganin dai ina ganin targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare, wato Ubangiji Allah ya kata, amma kuma a tashi a ganin za a yi baka amarya da baka ango. Wallahi tsakanin gurma ɗaya da kudu ana ciruwa wannan dabba, ana dafa dafa ya kai ne haka. Aiwa ta
Sarauta, sarauta.
Bukato mai ƙarfi kudu, dogon Mamman daga ɓangaren Jamus. Wannan damban da za a ci ne, za a yi shi ne, ba za a basa ba. Dogon Mamman, Shagon Ƙato mai ƙarfi daga ɓangaren kudu. A haɗu mana, haɗuwa guda ce. Shagon Ƙato mai ƙarfi, dogon Mamman, wai ya kai ne targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, haɗuwa, Ubangiji Allah kata, amma a tashi a kai. A yi ta ƙare ba a fara.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Shagon Ƙato mai ƙari shine mai gajeren wando baki. Dogon Mamman shine mai gajeren wando fari, shine daga ɓangaren Jamus. Ga damben nan dai, ana cikin turmi na farko. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ubangiji Allah kare hodo, Ubangiji Allah kata, amma kuma ya tashi kai. Wato Shagon Ƙato mai ƙarfi gane da baki wando, shi kuma dogon Mamman gane da wani wando, ana ciwa wannan nan ba.
Dogon Mamman ya halaka Shagon Ƙato mai ƙarfi yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Gobe da dogon alolo kai na suka sha before ba? Ta, la fi shatin lahi. To, damben one by one, minti 5 an gama wannan damben. Kai dogon dage. Ina shagon baban gida. Ai, a zo ga wata 3,000 a fara yamin damben mu gani. Eh, ya zo shi. Magana ta ƙare. Ai, muke sa kuɗi, za a sa kuɗi a zo a ɗin nan.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai an taka.
Wallahi duk yaran ga in dai mutum zai tsaya.
Tsakanin shi aljanin Dirago na ɓangaren Jamus, shine mai gajeren wando bula, shine daga ɓangaren Jamus, sai shi Shaƙe na Jafaru Kura, shaƙen bata jemu ba, shine daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga damben nan dai, aljanin Dirago, shaƙen Jafaru Kura. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Aljanin Dirago, aljanin Dirago shine daga ɓangaren Jamus, sai shi Shaƙe shine daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, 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 suna ɗauki ba daɗi. Ga damben nan dai, Isa mai naman shanu huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ga gwanin kana aljanin Dirago, ga shi nan shina fatattaka Shaƙe a gidan dambe Ciyaman Dan Maliki Argungu. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben, wallahi ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Jama'a, ku anshi aljanin Dirago, ku anshi aljanin Dirago da damben nan. Ga damben nan dai, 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 ga damben nan dai. Shaƙe sai shi aljanin Dirago. Ga damben nan dai.
Suleman Zaria ina maka taka. Gaba mana sabon sarki, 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 tandan, tandan, tandan. Kura faɗe kuma da ya ce. Wallahi ana ciwa.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dogon dage na ɓangaren kudu shine mai gajeren wando baki, shine mai hula a kansa. Autan baban gidan Kyande, autan baban gida, autan baban gida Kyande shine mai gajeren wando fari. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Maliki a Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. An je turmi na farko.
Ga damben nan, ga damben nan, dogon dage ɗan shagon baban gida, dogon dage ɗan shagon baban gida. Ga damben to an ce wa makota aiki ya ɗan nuna sai ya fara fito ba shi ta. Ga damben nan, dogon dage ɗan shagon baban gida, dogon dage ɗan shagon baban gida, dogon dage ɗan shagon baban ya aka yi kuwa.
Ya taɓa ya In ya zunguro hannun zai bayyana ba lokacin da zai ya san inda ya taɓa zai zame bai.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan. An je turmi na farko tsakanin shi autan baban gida Kyante na ɓangaren Gurmaɗa, shine mai gajeren wando fari. Dambe dambe kuɗi ne. Sai shi
Autan baban gida sai ka da gaske.
Dogo baran dage, dogo baran dage shine dogo, shine fari, shine mai dada a kansa. Ga damben nan dai, ga damben nan, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ana cewa
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Kura ka ɗabi riga ice, wallahi kura ka ɗabi riga ice. Mara mata ai dambe, ai dambe. La hawla fi sha'atin lahi. Na nesa za mu ka kallo damben ₦10,000 ne. Garin ɗan malikin muta a gungu. La hawla fi sha'atin lahi. Akwai dambe kala kala. Na nesa kada ka ta ba ka labarin wannan damben za a sake dawowa. Za a sake dawowa wannan dambe. Ana shi kai duk wanda ya ce yana biyan bugu ya wahala. Damben kuɗi na ₦10,000.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai tsakanin shi autan baban gida Kyande, shine mai gajeren wando fari, sai shi dogo baran dage, shine mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, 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 ga damben nan dai. Autan baban gida ya kawo mugun nuhi. Ga damben nan, ga damben nan dai.
Idan kuma ka ce kana jira bugu ka wahala. Gaba a sake haka na da kuma da shi na dan baban gida.
Ana ciwa wannan dambe, ana ciwa wannan dambe, na bari ba zai iya ba, ka bari in wata ba ne na bari ba zai iya ba, ana ciwa. Ya su gani gani Alhaji Audu ne. Alhaji Audu ne ɗan mutanen da biyu. Wallahi na sa a faɗi gaban shi. La hawla fi sa'atin lahi. Za a bi na ƙarshe. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare wannan turmi dai ina ganin dai. Wannan turmi dai ina ganin dai. Har yanzu dai bai gani ba. Gana ana fafatawa. An sake dawowa. Allah Ubangiji ya ba mai rabonsa. Mai kora ka yi kora. Kai ko mai biya ka iya biya. Damben naira 10,000 ne wannan damba. Damben naira 10,000 ne. Sai dai idan ka ce kana jira dubu goma ya kawo wahala saboda sabon shekara sabon dambe. Allah Ubangiji ya ba mai rabon sa'a. Babban kuɗi ne damben naira 10,000. Kowa ya gaji. Wallahi kowa ya gaji wannan dambe. Damben naira 10,000 ne. Na baban gida ya dogon nage. Ana ciwo wannan dambe. Dogon nage. Wallahi.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Kurtu na Shagon Mada shine mai dogon wando ja, shine mai hulan saƙi a kansa. Sai shi Bahagon Dila. Bahagon Dila shine, Bahagon Dila shine mai gajeren wando. Ga damben nan dai.
A sake mai makallata, a sake mai makallata. Wallahi cikin wannan gida na gare gidan Allah ya mata gungu. Ana ciwa wannan dambe na nesa na buƙatar kallo. Dan Maliki ana kira kira can baya, ana ciwa wannan dambe. La hawla fi sha'atin lahi. A tafi gaba ɗaya biya makallata. Sabon shekara sabon dambe. Tanga tanga tanga. Kura ku da biri ɗaya ice. Kura ku da biri ɗaya ice. Idan ka ce kuma kana jira bugu kawo wahala, wallahi sai abu ga ake samu.